Wata da muka harkan kasuwanci da ita, sai muka samu rashin fahimta da ita. Kawai buɗan bakinta sai ta ce wai gwara da Allah ya maida ni haka. Abin nan ya yi min ciwo sosai. Don wani lokaci har zama nake in ta kuka. Ni sunana Amina Musa. Ina zaune a nan Kano a Na'ibawa, amma asali na 'yar Kaduna ce. Aure ne ya kawo ni nan Kano. Wannan abin ya faru ne a shekarar a 2018 July ending, babban sallah saura kwana 10. So muna kwance ne da daddare da ni da mijina, sai kawai na ji abu mai zafi ya taɓa ni. Sai na ce masa, sai na ji ƙaran buɗe window firstly. Sai na ce masa, kawai farka da zan yi sai na ji abu zafi, sai na ce masa acid. Sai ce acid kuma, sai na ce masa eh acid. Sai ce garin yaya? Sai na ce masa amma na ji ƙaran buɗe window. To muna cikin magana ma sai na ji kamar takun mutane. To before kawai sai yana tashi sai ɗiban ruwa sai watsa min, shi ma da yake ya taɓa sa a nan hannun sai ya zuba. Kafin muka fito dai babu kowa, kawai sai muka yi rashin zuwa Aminu Kano. Na kwanta a Aminu Kano gaskiya tsawon wata 7, kuma sun yi min aiki, an min aiki so uku. Ina yin sana'a, ina sai da kayan kicin tun kafin in kwanta. Amma bayan na kwanta kuma sai komi ya zo ya ƙare. Ka san dai jinya, saboda akwai allurar da ake min a rana, ana min su uku, duk a rana ɗaya 15,000 ce. Kaga a rana za a yi na 45,000 kenan. Da farko rayuwar kafin ka accepting ɗinsa akwai wahala, saboda kawai rana ɗaya ka tashi ka ga halittarka ta canza. Yanda za ka yi accepting da yanda society ma za su yi accepting ɗinka shi ya fi komi wahala gaskiya. Don har na shiga depression, har na fa akwai wani injection da ake taking a asibiti, penta. To a lokacin sai in yi penta 10 a rana. Sannan sai na fara shan drugs, su cough syrups ɗin nan. Kawai dai in sha in yi bacci. Kuma sai na yanke mu'amala da kowa, bana mu'amala da kowa, daga ni sai mijina sai 'yan gidanmu. Da ƙyar aka zo suka 'yan gidanmu suka zo, don suna Kaduna, bayan na dawo asibiti suka koma, ba su sani ba, sai suka zo suka tafi da ni. Shine aka zo da a hankali a hankali aka yi overcoming drugs ɗin da addiction da depression ɗin dai. Komi ya zo ya zama alhamdulillah, har na dawo shine na ci gaba da sana'ata. Sun ba da ƙiyasin za a yi min aiki da zai ci dalar Amurka 25,000, kwatankwacin kuɗin Najeriya miliyan 9 a lokacin. To da aka yi hahaɗa donation ɗin, sai Allah ya sa kuɗin ba su kai wannan miliyan 9 ba. To da ba su kai wannan miliyan 9 ba, shine Allah bai yi na fitan ba. Sai na dawo sai na saka kuɗin na ci gaba da sana'a da su. Akan idan Allah ya yassare ko Allah ya kawo riba sai in kai kaina. Gaskiya ban haƙura ba, ina fatan yin shi. Don duk yanda za ka so ba za ka so ka zauna a haka ba. Kai ma a koda ba za ka koma yanda kake ba, amma za ka ɗan yi improving. Akwai wata da muka harkan kasuwanci da ita, sai muka samu rashin fahimta da ita. Kawai buɗan bakinta sai ta ce wai gwara da Allah ya maida ni haka. Abin nan ya yi min ciwo sosai. Sannan bayan ita akwai wanda suke gani eh an mun donation na ƙi zuwa asibiti, na zo ina cin kuɗin ko kuma ina wani abu. Duk yanda za su so in je a min aikin nan, wallahi bai kai ni kaina ba. Saboda akwai dole wani, musamman ƙananan yara da sun kalle ka sai su firgita, ai babu daɗi.